Taufida ta shigo ta samu Ummu Hadiya zaune ita da ummansu suna kallon fim. Ta shigo, Ummu Hadiya ta ce, "A'a, manya maganin ƙanana ƙanana." Ta ce, "Haba, ai ku ne manya." Ce, "Haba dai, an ce kin zama matar kulle ko?" Ce, "Ba haka ba ne, ba na son in bar ummata ita kaɗai ne, amma na yi niyyar shigowa da yamma." Ta miƙe ta kawo mata ruwa da lemu ta ce, "Amma Ummu Hadiya, kin dawo kenan?" Ta girgiza kai, "Zan koma saboda kin san a can nake karatu." Ta ce, "Don Allah kar ki koma, domin tafiyar ki na yi rashin ki, na yi rashi. Abba na fa da ya ji an ce aikatau kika samu, ya rinƙa faɗa tare da ɓata rai ba kaɗan ba, cewa ya zai ɗauki nauyin karatunki." Ta yi dariya ta ce, "Karatu a can ya fi nan, ina kwaɗayi in kammala secondary school na a can, in ya so in zan yi jami'a sai in dawo. Kin gani, sabuwa ma za ta iya ɗaukar nauyin karatu na a yanzu." Ta ce, "Wai ni kam ina kammalawa aure zan yi, kin san tuni an kawo kuɗi na." Ta yi murmushi, "Allah ya sanya alheri, na ji daɗin haka." Misalin ƙarfe 5:30 ta shirya cikin ƙayatacciyar shiga ta nufi gidan Azumi, hannunta riƙe da leda, Anas ƙaninta yana ɗauke da kaya. Tana tafi cikin nutsuwa, a gabanta ta gan shi, gabanta ya yi mugun faɗuwa, ya buga wani ras. Tun tana ƙarama ta tsane shi, don ya sha tare ta. Ta buɗe fuska ta zagaye shi, za ta wuce ta gefen shi ba tare da ta yi masa magana ba. Ya sake shan gabanta cike da dariya ya ce, "Wow, Ummu Hadiya, rai kan rai, an ce kin je Abuja." Ta kalle shi kallon raini da wulaƙanci ta ce, "Ka fita daga harkata, don har abada kai ba abin yarda ba ne. Ba na ƙaunar in ganka ko da a hanya ne. Kana tunanin zan mance da mugun nufinka a kaina?" Ya murmushi yana shafar sumarsa ya ce, "Ashe baki manta da ni ba, lallai ƙwaƙwalwarki tana ja. Ya za a yi ba zan manta da komai ba? Ido cikin ido kuma menene a ido ma in ban da ruwa? Kowa ya san kuɗin karuwai ne ke aiki hakan, kuma kowa ya san karuwanci kawai kike yi. To mene, ni ma zan biya ai. Don haka ya za a yi mu tafi kawai, ina za mu haɗu, ko kuma za ki zo ɗaki na ne ki samu? In dai dan ta kuɗi ne babu wani damuwa, kawai zan biya ki ko nawa ne ki zo." Wani ƙululun baƙin ciki ya tsaya mata a zuciyarta, ai bata san lokacin da ta ɗauke shi da wani wawan mari ba tare da cewar ɗan iska mara mutunci wanda bai da aiki sai ɓata yaran mutane ƙanana. Ko ina iskanci, kai ka dube ni ka dube ka, ka san na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin in da kai, ɗan akuya kawai. Ya riƙe kuncinsa cike da takaicin abin da ta yi. Ce, "Ne kika yi wa haka? An yi maka to ke ko ubanki bai isa mare ni ba balle ke. Yaushe kika waye, yaushe kika taso? Lallai kuwa kin ɗauko wa kanki. Ka je ka yi duk abin da kake takama da shi, na fi ƙarfinka. Zan yi maganin ki kuma zan ga abin da kike takama da shi, shegu waɗanda ba su da tarbiyya." Ta ce, "Tabbas ba mu da shi, amma kai tarbiyyar ne ai ya sanya kake lalata yaran mutane ko? Kana kai su ɗakin ka yara ƙanana, to insha Allahu za ka ga ƙarshen ka, kuma Allah ya fi ka. Mugun nufinka kuma ba zai taɓa tasiri a kaina ba, burinka ba zai cika ba. Ɗan mahaukaciya kawai." "Ni kike cewa ɗan mahaukaciya?" "Eh, an faɗa maka ɗan mahaukaciya. In kai ɗa ne ka raba ni da ganina." A lokacin wani abokinsa da ke kan benci ya janye shi ya ce, "Da Allah ba mutunci ba ne, ka ƙyale ta kawai." Wani a wurin ya ce, "To ai sai ka ƙyale shi shi da domin duk ɗan mutunci ne ya san mutunci, shi kuwa ba ɗan mutunci ba ne bare ya san mutunci. Duk ɗan mutunci kuma ba zai yi abin da ya yi ba." Ta juya ta yi gaba, ya juya cike da ciwon abin da ta yi masa. Haka ta nufi gidan Azumiranta a ɓace ta shiga ta zauna ta ce, "Lafiya Ummu Hadiya?" Sai kawai hawa yake bin kuncinta. Ta ce, "Ba dai jikin Hanne ba ne?" Ce, "A'a, wani ɗan iska ne a nan, ɗan gidansu Altine mai ɗinkin nan. Tun ina ƙarama ya ganni yake tare ni. Wai yanzu ma ya tare ni ne har yana ce min karuwa." Azumi ta zaro ido ta ce, "To bai dai miki komai ba ko?" Ta ce, Tun ina ƙarama in ya tare ni ma ihu nake masa. Zuwa da gudu kuma shine yanzu na mare shi. Ta ja tsaki, gwara da kika mare shi, haka suke duk 'yan gidansu. Su yi ta lalata ƙananan yaran mutane, har ubansu ma da kika gansu nan to shi ma aikinsa kenan. To, Allah dai ya yi mana maganin su. Ta miƙa mata leda, Anas ya ajiye ƙatuwar ledar. Ta to, sai yau na zo. Gashi nan dai tsarabar babu yawa. Ta buɗe cike da zumuɗi, ta nuna murnar ta tana godiya, ta ce ni ko Azumi har yanzu umman mu tana cin bashi? Ta yi dariya, ai dama umman ku tana cin bashi ne don ta ciyar da ku, tana rigima ne don kawai kar ku zauna da yunwa. Yanzu kuma kun kawo ƙarfi, Allah dai ya ba ku mazaje na gari. Dan Allah Ummu Hadiya, ki tsaya ki nutsu, babu ruwanki da shashanci, ki tsare mutuncinki, kin ji? Ta ce na gode Azumi, ta miƙe ta tafi. Watan ta ɗaya tir ta yi a gida sai ga momi ta zo ɗaukar ta. Ummu Hadiya ta yi kunci, ta ji haushi ba kaɗan ba. Ba ta buƙatar ta bi su, amma Afan yana ganin ta ya rungume ta sai ya soma ajiyar zuciya. Momi ta ce mun sha wuya, kullum ɗanki sai ya mana kuka. Ta shafi kansa ta ce momi, ya aka yi kika gane nan gidan? Ta ce tun da Alhaji ya kwatanta mini na gane gurin. Sun gaisa da Hanne inda take tunanin ganin gidan ba haka ta ga gidan ba. Ta yi mamaki ta ce ina Aisha take? Ta ce ai ɗazu ta fita, an kawo mata abinci mai rai da lafiya, ta ci ta ƙoshi, ta jima sannan ta ce za ta je Gwale. Idan ta je Gwale a can za ta kwana, sai gobe za su wuce, za su tafi. A fan ƙin bin momi ya ce sam shi dai ga mominsa. Tun a wannan rana Hanne ta sayo musu gurasa da dubulan da alkaki. Da Sabuwa ta je za ta koma, ta ce ita gaskiya ba son aikin nan take yi ba, kawai su haƙura da aikin nan ta yi zamanta a gida. Ki haƙuri. Ta ce to yanzu Sabuwa na je, amma ki haƙuri in kammala secondary school ɗina, shekara ɗaya ta rage mini. Shikenan ba damuwa. Bala shi ma cewa ya ba za su aminta da aikin nan ba, nan dai su ta yi musu bayani. Babansu kuwa cewa ya yi su haƙura ta je ta ƙarisa karatu. Washe gari bayan sallar la'asar suka nufi birnin tarayya Abuja. Ta taso tana kewar gida da iyayenta da momi. Tafiyar Ummu Hadiya kuwa a nan ne suka gane kuskurensu ba kaɗan ba. Sai ta gano cewa lallai kuwa Ummu Hadiya ita take kula da gidan sosai, don kowa cewa yake a je a dawo da ita, don tana da aiki, tana bautawa gidan, don ita ba ta da ƙiuya, ga tsafta, komai nata cikin tsafta yake. Wannan kenan. Na fi ƙarfin kishiya fa kenan kuke sauraro, littafi na uku tare da ni naku Bin Hamza. Umar Faruk mutum ne wanda ya yi riko da addini, yana son taimako, haka ko ya buɗe wa Aisha bakin aljihu, ta yi na'am da shi dan ya amince zai aure ta, zai turo iyayensa. Lokacin da ya je Galadanci ya faɗa musu, sun yi murna, amma da suka gano ‘yar fim ce sai suka ce wai ba zai auri karuwa ba. Ya ce ba karuwa ba ce, sana'a ce. Ke kuma shi ina ya ganta ma har yake so da yaudarar su na ‘yan fim ta yaudare shi, ina ba zai aure ta ba. Wan baban su ya ce kada su damu, zan je in yi bincike in ji waye ubanta, ta dace da tarbiyya. Ai kam lokacin da ya je bincike an samu matsala, domin Sani ne abokinsa. Tabbi. Sani ya ce ta ai kuwa kuna ganin kashi da rana kun san lallai da matsala. Ai ko bar yarinyar nan, za ku ɗauki yarinyar nan, ‘yar iska ce ta ƙarshe, tun tana ƙarama gidansu babu tarbiyya, tana shaye-shaye, tana maɗigo, tana zina, bin bokaye kuwa ba magana a tare da ita. Kowa ya sani, kada ma ka yarda da auren nan. Tabɗizan rayuwar nan fa akwai ban haushi. Soke aure a gurin malam Bahaushe abu ne mai sauƙi don kawai an ɓata mishi rai. Don sokar aure ya fi komai sauƙi a yanzu. Sani ya ɓata wa Sabuwa, ya yi mata sharri iri-iri. Lokacin da Faruk ya sake magana sai suka ce ba za su nema masa aurenta ba, ya nemi wata in dai sun isa da shi.
Lallai fa ya janye maganar su Sabuwa kuwa. Ya samu kakansa ya ce, ai musulunci shi ya ba wa kowa dama ya nemi aure, ba wai a nema masa ba. Tunda shi ne mai auren, to don haka ba ruwansu. Ya ɗora ne a bisa al'adar Hausawa don kada su zarge shi su ce bai yi abin da ya kamata ba, kuma al'ada ba dole ba ne, kada su ga bai bi al'adan ba, zai je ya nemi aurensa da kansa. Kakansa ya shiru ya ce, Umar kenan, ka yi haƙuri ka nemi wata ɗiyar ka aura, yarinyar nan ba ta da mutunci, kar ta zama maka matsala, domin duk ɗabi'unta babu na kirki. Ya ce, ka ga saurara, ni na ganta kuma na ji ina son ta. Kun san wahalar da na sha kafin na ganta? Anya ko kun san soyayya a rayuwanku? Na tabbata ba ku san soyayyar gaskiya ba. Maganar gaskiya, ko me za su yi dai da abin da za ku yi, ba za rabu da ita ba. Misalin ƙarfe 8 yana falon Sabuwa wadda suke zaune, ya jima yana jiranta ta shigo da riga da zani na atamfa, ɗaurin kanta tamkar kafa shi akai akan nan nata. Ta yi matuƙar kyau, ƙamshinta kawai ya shaƙa, zuciyarsa ta yi wasai, komai ya kwance masa. Ta zauna kujerar da yake kusa da shi, ta ce, sannu da zuwa masoyina. Ya yi murmushi, kalmar ta masa daɗi. Ya ƙara murmushi karo na biyu, ce, my dear, na jima ina jiran ki. Ta ce, ka yi haƙuri sweetheart, ina wanka ne amma na gama. Kamar kana da damuwa ko a fuskarka, na ga kamar ka ɗan rame. Ya ce, ina son zaman nesa ƙwarai. To amma me yasa iyaye ke takurawa rayuwar ‘'ya'yansu? Ta yi shiru ta ce, kamar ya sweetheart? Ta ce, ka san mu a nan akwai bambancin jinsi tsakaninmu, akwai kuma na addini, musamman mu nan akwai biyayyar iyaye, dole duk ɗa na gari ya yi wa iyayensa biyayya. Sannan mu a Hausa muna da 'yan sa ido waɗanda ba ka gane su, waɗanda kuma baka kasa da su ba amma za su ɗauka. Sweetheart, na san za ka samu matsala gurin neman aure na. Ban ɓoye maka ba, a fim ka ganni, dole za ka yi karo da abubuwa marasa daɗi a rayuwa. Za a yi mini sharri iri-iri, wannan na san a rubuce yake, balle ma mutum na farko wajen neman aure na. Shi yasa duk wanda zai nemi aure na ya san ko ni wace ce. Ni dai na ɗauki harkan fim sana'a, ba harkar lalacewa ba, kamar yadda wasu jama'a suka ɗauka. Aisha, ina son ki, zan aure ki, kuma ina so ki girmama min mahaifiyata, don duk duniya na fi santa, ina so ki gane haka. Ta ce, na gane sweetheart, ga abinci na shirya maka. Iya murmushi, ta miƙe ta janyo masa tebul gabansa ta zuba masa, ya ci ya cika cikinsa. Kafin ya ci sai da suka yi rigima, ya ce sam sai dai ta cika ladanta ta bashi a baki. Ina aikuwa haka suka yi, sai da ta ƙi. Nan dai suka ci gaba da hira. Wata irin shakuwa suka yi mara misaltuwa a ƙanƙanin lokaci, son junansu suke ba kaɗan ba ita da Umar. Haƙiƙa shi kuma tuni ya sanya an gina mishi gurin da ta saya wannan gida. Gini aka yi na zamani wadda su ma an rushe an yi na zamani inda suke. An gyara komai. A gefe guda kuwa kamfaninsa ne aka gama ginawa, suka koma gurin aka rushe ɗaya daga cikin ɓangaren. Ya ɗauka musu nauyin komai. Mahaifinta yana alfahari da Sabuwa don haihuwarta ya yi musu rana, amma iyayensa sun ƙi yadda. Saboda haka ya sanya Alhaji Kawo ya wuce masa gaba take gurin neman auren akan ya tsaya masa. Aikan ya ce iyaye ba a ja da su, duk da cewa dangin mahaifinsa ne, to ya bi su sannu don aurensa ya albarka. Alhaji Kawu da kansa ya zo Kano har Galadanci don su yadda da al'amarin. Sun ce in dai su ne ba za su shige masa gaba ba wajen neman auren karuwa. Yayi yayi da su su fahimci al'amarin amma sun ƙi. Haka ya dawo Abuja ya sanar masa, amma ya ce kada ya damu, dangin uwarsa za su shige masa gaba, domin shigewansu gaba zai fi akan a ce shi ya shige masa. Alhaji Kawu yana zaune yana cin abinsa yana dubar Hajiya Latifa na gefensa, ta ce, "Oh, ni kam yaya zancen neman auren Faruk ne?" Ya ja tsaki ya ce, "Ni kam Bahaushe yana bani haushi, duk da kasancewa ta ɗaya daga cikinsu. A ce yaron nan ya ga yarinya yana so, amma wai don yarinyar nan ta yi fim ko ta yi karuwanci, shikenan sai a ce ba za a bashi aure ba, za a nemi aure ba. Rayuwa ba ta da tabbas. Maganan gaskiya, yana da kyau mutum ya riƙa ganin mutuncin ɗan uwansa. Kuma fa mutum yana da kyau ya san gaskiya." Tabbas, ta ce, "Gaskiya ne. Ya mutum yana ganin kashi da idonsa zai taka? Ai sam irinsu ko sun yi aure ba zama suke ba. Mace ce ta saba mu'amala da maza, a ce za ta rayu da namiji ɗaya?" Ya yi jugum tsaki ya ce, "Ki ji tsoron Allah, Hajiya. Allah na kallon ki. Ki daina jefin 'ya'yan mutane da mugun alkaba'i. Ba ke ba, duk mai irin wannan hali, shawari na a gare shi ya ji tsoron Allah. Ku rinƙa tunawa fa, kuma kuna da 'ya'ya, kuna da zuri'a. Ba zai yiwu a ce kowace 'ya ce za ta kasance haka ba. Ba zai yiwu a ce kowace yarinya ce don tana harkan fim sai a kira ta da fasika ba. Ba zai yiwu ba. To amma fa ka sani, duk yar da zaka ganta a fim, to kai tsaye za a kira ta da gagararriya ce ko kuma fasika. Wannan daɗin bakinki ne, kuma kin yi ne don ki ji daɗin bakinki. Ni dai ina hana ki, ina gargaɗin ki da aibata 'ya'yan mutane. Wallahi ki ji tsoron Allah, kina zagin su, kina kiran su fasikai. Ke kin san yadda rayuwar yaranki za ta kasance nan gaba? Duk ɗan da ya taso a tarbiyya ba zai yi fim ba, wannan a faɗan ku ne. To ba haka ba ne. Idan yana cikin ƙaddarar mutum, wallahi duk tarbiyyansa sai ya yi fim. Harkar fim kuma baya taɓa tarbiyya. To kai menene na aƙilo, ko kai ma a cikin 'yan fim ɗin kaga wadda kake so ne?" Ya yi murmushi ya ce, "To shikenan, ni ba na kallon Hausa fim ma bare har in gani. Kin sani, amma ni ma in na tashi aure 'yar fim zan aura." Ta yi murmushi ta ce, "To shikenan, ta zo mana. An gaya maka tsoron su nake ji? Duk wanda ya kwana lafiya a duniyan nan shi ya so. To shikenan, daga yanzu zan so kallon fim, ko Allah zai sa in ga wacce ta yi mini. Kuma idan ita Aisha ba ta yi ba, to nan gaba baki sanya za a kasance ba ke ma. Sai ta samo maka wata ba, sai ka same ta ta nemo maka ai ita ma." Ya murmushe ce, "Haba Hajiya, ai ko mutuwa kika yi ba na tunanin zan ƙara aure, balle yanzu da ranki kuma da lafiyarki. Ai ni duk mace in ba ke ba, ko kallo bata ishe ni ba." Bata ji daɗin kambamawar da ya mata ba, ta rinƙa sakin murmushi kawai tana jin daɗi tare da cewa, "Ko kaifa Alhaji, yanzu na ji zuciyata ta nutsu, ai da tamkar za ta fashe." Ce, "To ai ke ma kin san babu wata bayan ke." Ta kwantar da murya ta ce, "To ni kam da za ka yadda da na baka shawara." Ce, "To ina jin ki." Ta ce, "Ga Lawisa, me zai hana ka bashi? Kaga tana da kyau kuma mun ba ta tarbiyya mai kyau." Ya murmushe ce, "Ba zan iya tallan 'yata ba tunda na san darajarta. Kin san matar shege, ayya amin, matar da aka yi tallanta, ko in ce matar shige, to ba ta da daraja. Idan shi ya ganta yana so, to zai fi kula da ita ya ba ta tarbiyya." Ta ce, "To haka ne kam, na gode da ka sanar da ni haka." Wannan kenan. Har ila yau dai muna cikin littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya, littafi na uku, tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku. Zahra'u Baba ya ƙasai ta tsaya ta shiryo muku shi kuma ta rubuto muku shi. A ɗaya ɓangaren kuwa, Hajiya Latifa ta yi kiran Alhaji Jume a waya ta ce, Manya-manya gatan yara-yara. Ya kasuwa? Ta ce dai muna nan muna ta fama. Jama'a in sun ci kuɗinka kamar sun ci gadon iyayensu. Ta ce ya za a yi haka harka da jama'a take? Ta ce ina ne ba za a yi haka da ni ba. Ga kira da tsakar dare? Haba, to bari kawai. Ta warware mata komai. Ta ce to ya za a yi? Ta ce to shine ai na faɗa miki. Ta rinƙa dariya, yau kin ga uwar bari kenan, kin sake ai. Yanzu ko baka ce a yi maka aiki ba, ai wani lokaci za ka faɗa. In ma ba a maka aiki da wani abu ba, ai za ka yi don tsare jikinka. Shikenan, zan yi wa wasu masu yi mini aiki magana. In ji ya za a yi. Ta ce yauwa, na gode, wallahi ina son ‘'ya'yana su auri mutumin nan domin za a huta. Ta ce ai shikenan, kar ki damu, za ki burge ni yanzu ko tunda kika zo kika faɗo. Kuma cikin satin nan mun je weekend. Ta ce a'a, ranar Alhaji yana gida baya zuwa ko ina. A weekend ɗin nan yana da kyau dai a wani rana za mu je. Zan zo ranar Alhamis ko Juma'a. Ta ce to yawwa. To je na ai da zafi zafi kafin in bugi ƙarfe. Ummu Hadiya tana zaune ta fita break ita da Rumaisa. Ta ce gaskiya da kika je gida kin daɗa kyau, na ga da kayan nan. Tana ci gaba da duba ta ce ya ta sabuwa ta samu kuɗi ta mana gyara, baki ganni ba ne kwanan nan ma za ta yi aure, da fatan za ki Kano bikinta. Ta ce ban taɓa zuwa Kano ba, zan yi wa baba magana insha Allahu zan je. Ta ce gaskiya matar nan ta so ƙulla mini masifa, wai in auri ɗan uwanta irin manyan big boss ɗin nan ne. Ta fito ya aka yi? Ta ce ai ban nuna ba na son sa ba, kora da hali kawai ne masa, kin san kusa da gidanmu shagon ɗinki ne. Ai da na tashi maganinsa shagon ɗinkin nan na kusa da mu na tafi, na ce masa ya bani ƙyallen les mai tsada guda uku da atamfa biyu. Ai kam nan take ya bani. Yana zuwa an ce Ishak ga na ce masa Ishak ga ankon ƙawata, ya karɓa har da cika bakinsa yake akan wai bayan sati zai kawo min, amma ba irinsu ba. Ya ce gashi wai ya yadda ƙyallen ɗinkin don ƙarfin hali har da takalmi da mayafi. Ba a yi sati ba na miƙa masa wani, kuma yayi yayi na raka shi unguwa. Ita da kanta ta ce baba ba zai bari ba, ai tun da ya ga na fiye bani bani sai ya ƙara gaba har da bibi ya saya mini. Ta ce kin kwashi rabonki Rumaisa. Ta ce eh kam, shi da baya ba ya zo ya kwashi banza ba ne a wurina, zai san bai da wayo kuwa. Suka ji an kaɗa ƙararrawa suka koma aji. Yanzu da yake Ummu Hadiya tana da waya sabuwa ta saya mata, ta yi mata dokar kuma kada ta yadda ta kula samari, tana so ta yi karatu sosai. Ta ɗauki alkawari hakan. Kusan kullum sai sun yi waya da ƙannenta har da Taufida. Yanzu ta fi samun kwanciyar hankali fiye da dama. Wannan kenan. Inda ta daɗa girma ga kayan ado da na kwalliya gwanin sha'awa. Suna dai ‘yar aiki ce, amma ta samu sake a gidan kamar ‘yar gida. Ita kanta Hajiya Latifa mantawa take ma da mai aikin ta ce, don komai Alhaji baya bambance ta da yaransa duk abin da zai yi. Hajiya Latifa ta sauka a garin Lagos. Alhaji Jume da kanta ta je filin jirgi ta ɗauko ta, sannan suna hira suna murnar haɗuwa. Ta ce sannu sun iso lafiya suka sauka, aka yi mata shiga na ƙasaita, sai yamma suka nufi inda za su je, inda matsafin nan nasu yake. Tun kan su yi bayani ya rinƙa sheƙa dariya, ce ai tuni ya san komai, sai dai ita kanta yarinyar ta san manufarki a kanta. Suka haɗa ido suna kallon juna. Ya ce ya aka yi kika bari ta gano? Ta ce ni ma ban sani ba, ko ƙanwarta ce ta faɗa mata. Kai ni fa na fi zargi shige-shigenta Ta gano, yanzu ya za a yi kenan? Ya ce, ina son ki sani, ita ma yarinyar ba a zaune take ba, ta fi ki kwaɗayi da haɗama, ta fi ki son abin duniya, haka kuma ta fi ki zama da mutane, ta fi ki zama da 'yan duniya da fiye da tunaninki, ta fi ki son duniyar ma gaba ɗaya. Ta ce, to yanzu ya za a yi? Duk dai ba zai gagara ba, in har za ki kawo jariri sabon haihuwa wadda aka haifa da riga a jikinsa, da shi da rigar nasa baki ɗaya, da idanun farin jaki da kuma idanun zakara da kuma fitsarin kaza gaba ɗaya. Ya rinka wata irin dariya, ita ba hamma ba, ba atishawa ba. Alhaji Jume ta ce, taɓi mugu, aikinka kenan wannan aiki, ai sai ku, sai dai a biya jama'ar ka su samo mana wannan kaya. Ya ce, ganin damar ki ne makira mara tsoron Allah. Allah sarki, suka zuba masa kuɗi suka fito, aiki zai kammala. Tun da suka taso, Hajiya Latifa jikinta ya matuƙar sanyi, ta ji tsoron Allah ƙarara ya kama ta. Jariri sabuwar haihuwa, ina son duniyan ta ya kai haka? Kai, bai kai nan ba. Kafin su iso zazzaɓi ya rufe ta karan kafa, ƙoranta ya soma karkarwa, ta fara jin sanyi kamar wadda aka ajiye cikin firinji. Alhaji Jume ta ce, in ba mu samu biyan buƙata ba sai mu je gurin bokan ruwa. Ta kalle ta, boka ruwa fa kika ce? Ta ce, eh, shi akan ruwa yake. Ta ce, to yanzu dai zazzaɓi nake ji. Sai ai na ga alama. Ta ci gaba da ya mata shiƙiyanci, ke kam an girma ba za ki bar wa yara haihuwa ba? Ta yi dariya ta ce, ai ita haihuwa ta Allah ce, ko kin ƙi in lokacin haihuwan ya zo sai an yi. To amma dai a bar wa yara. Ya wajen su Ni'ima? Ta ce, ita ma cikin ne da ita ya tsufa ma kai, amma dai gida za ta zo ta haihu ko? Ta ce, sai yadda mijin nata ya yi. Ta kalle ta, haba, sai yadda ya ce, ba yadda kika ce ba, ko kuke janye wa surukai masu raina ku. Amma in ban da haka, ya za a rinka abu kamar irin waɗanda ba su san duniya ba? Haba. Ta sa ta a gaba ta yi murmushi kawai ba tare da ta sake tanka mata ba. Suka ci gaba da tafiya har suka iso gidan Alhaji Jume. Ta kwanta a tirisita tana ta istighfari tare da nadama dangane da biyewa mugun ƙuduri na kwaɗayin zuciyarta da kuma tsantsar son kai da ƙyashi da hassada. Hawaye masu ɗumi suka ci gaba da zubo mata. Tabbas tana son yaranta su auri Umar Faruk, amma ba za ta iya bin bokaye ba, gwanda malamai. Gaskiya ba za ta iya ɗaukar jinin jariri ta bayar ba don kawai tana son duniya, don ta san zafin naƙuda kuma ciki ne a jikin ɗiyarta. Irin zam ina zamewar nan ba zai zaman nan ba zai yiwu ba, zuciyarta bai kai nan ba. Sun yi sallama akan duk abin da ya faru ta sanar da ita, amma zuciyarta ta ce babu ita babu bin boka daga yau. Ko da ta koma gida, Alhaji ya ga jikinta a sanye, ya ce, ya dai? Ita ce, zazzaɓi nake ji tun jiya. Ya ce, ke dai ko kewa ta ce kawai ta hana ki samun nutsuwa, ai mun girma. Ya ce, ka ji ai, ka dai ce ka girma. Ta yi murmushi kawai. Littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya kenan kuke sauraro har ila yau. Umar Faruk ne zaune jikin mominsa. Ta ce, Umar, ka bi dangin mahaifinka. Ya ce, momi, ba su san soyayya ba. Idan da sun san soyayya, wallahi ba za su ki amince min da batun aurena ba. Ni zan zauna da ita, ba su za su zauna min da ita ba. In ke ma kin ƙi kenan. Ta shafi kansa. Ta shafi kansa, tana matuƙar ƙaunar Umar don yana tuna mata da masoyinta. Ta ce, ba zan takura maka ba, Umar, domin Allah bai haramta maka ba. Zan sauka a Najeriya, amma iyaka ta Abuja. Zan wakilta Alhaji Kawu. Ya ka gani? Ya ji daɗi, ya tsalle rungume mahaifiyar nasa yana murna ba kaɗan ba. Uncle Sagir ya shigo farfajiyar gidan ya yi parking ɗin motarsa. A lokacin Ummu Hadiya suna ta tsalle-tsallenta ita da Afan. Ya cilla ƙwallo a lokacin da Sagir ya fito a motarsa, ya taɓe shi ya ce, My God! Afan ya zuro da gudu ya zo wurin Uncle Sagir. "Ka ba mu abinmu, zo ki amsar mana abinmu."